Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Ya ‘yan uwa masu albarka, barkanmu da sake kasancewa a cikin wannan lokaci, barkanmu da sake saduwa a cikin wannan tasha tamu mai suna Injiniya Ɗanjuma TV. Kamar kullum, yau ma in Allah ya so ya yarda zan yi mana wani bidiyo ne sakamakon wata tambaya da ɗan uwa ya yi mini ita kamar haka, ku saurara ku ji.
Na'am. Tambaya na biyu kuma, akwai ina da layin Glo, suna yawan yi man saƙuna waɗanda ban so, ko yaushe saƙuna, ko yaushe saƙuna. To ban sani ba ko akwai hanyar da za a yi blocking saƙunan layi su shigo kawai, in ba kana layin da kake, in ba saƙunan da kake so, in dai saƙunan layi ne ina so in dakatar da su, in akwai da za a yi. Na gode, injiniya, Allah saka alkhairi, na gode.
Kamar haka yake, ɗan uwan yake tambaya cewar dan Allah ya zai iya yi blocking ko kuma ya rufe dukkanin wani message da kamfanin MTN ko Glo ko Zain suke yawan yi wa mutane ba gaira ba dalili. Yake cewa kamfanin Glo yawanci suna yawan yi masa message da ba gaira ba dalili, baya son wannan message ɗin, kuma message ɗin ya yi yawa, amma kuma ya rasa yadda zai yi domin ya ga ya yi blocking ɗin wannan message ɗin, ma'ana ya rufe wannan message ɗin, sun daina yi mai wannan message ɗin. To duk wanda yake son ganin yadda zai yi blocking ko kuma ya rufe dukkanin wani message da wani kamfani ko MTN ko Airtel ko kuma Glo ko ma wanne kamfani suke yawan yi mai message a ta layinsa, to i biyo ni cikin wannan bidiyon don ganin yadda zai rufe ko kuma ya yi blocking ɗin dukkanin wani message da ake yi mai shi na ba gaira ba dalili. Amma kafin mu je zuwa cikin bidiyon, don Allah ɗan uwa, in ya kasance wannan shine karonka na farko na halartar wannan channel ta Ɗanjuma TV, ta Injiniya Ɗanjuma TV, to don Allah ga wannan saƙon.
Don Allah ɗan uwa, ka daure ka taɓa mana like ɗin nan, sannan sai ka taɓa mana subscribe ɗin nan, sannan sai ka taɓa wannan ƙararrawar ta sanarwa, sannan sai ka zaɓi all ɗin nan. Wannan shi zai baka damar sanar da kai da zarar mun ɗora sabon bidiyo. Mun gode, Allah saka da alkhairi, kuma je zuwa cikin bidiyon.
To ba tare da ɓata wani lokaci ba, yadda za ka yi ka rufe dukkanin wani message ko wani saƙo da kamfanoni suke yawan yi ma ta cikin layinka kamar MTN ko Airtel ko kuma Glo ko Etisalat da sauran dukkanin wasu layuka, abu ne mai sauƙi. Za ka shiga cikin menu ɗinka ka lalubo application ɗinka na message. Yayin da ka lalubo application ɗinka na message, sai ka taɓa shi ka shiga kamar haka. To yayin da application ɗin naka na message ya buɗo ma fuskarsa kamar haka, ga message nan, message nan za ka gani iri daban-daban daga a cikin wayarka waɗanda suka yo maka ɗin. To kowanne message daga ciki sai ka kowanne ne sai ka taɓa shi kamar haka ka danne. Kana taɓa shi kamar haka ka danne, ka gashi nan kamar ka yi marking ɗinsa ne. To za ka ga gashi nan da idan ka duba ɓangaren hannun hagunka ga good nan ya fita, ma'ana ka yi marking ɗinsa. To kowanne ne ka yi duk ɗaya ne. To idan ka duba daga sama kuma ɓangaren hannun damanka, a wata wayar za ka ga ɗigo-ɗigo ne guda uku, a wata wayar kuma za ka ga layi-layi ne guda uku, gashi nan daga ɓangaren hannun dama daga sama a ƙarshen sama. To sai ka taɓa su ka shiga kamar haka. To kana taɓawa ka shigo kamar haka, gashi nan za ka ga zaɓuka guda uku: akwai mark and unread, akwai kuma add contact, akwai kuma block. To sai ka shiga ka taɓa wannan block ɗin, shine na ƙarshen na ƙasa, shine na uku. Ka taɓa shi ka shiga kamar haka. To yana buɗo ma fuska kamar haka, gashi nan za suke cewa "Block MTN first, you will receive call or messages from this number. This chat will stay in spam and blocked without notification." Ma'ana idan ka har ka taɓa yes ɗin nan ka shiga, to lallai shikenan ka daina karɓar wa dukkanin wani message da kamfanin na MTN za su yo maka. Ba ma kamfani ba, dukkanin wani message mara amfani zai daina shigowa ta layinka. Za ka daina ganin dukkanin wani message da suke yi ma, domin gashi nan suka ce notification.
Za ka daina karɓar duk, suka ce "You will not receive call", ba za ka karɓi dukkanin wani kira daga kamfani na ba gaira ba dalili ba, sai in kai ka buƙata. Haka kuma or messages, ba za ka karɓi, ba za su yi maka dukkanin wani message ba, sai dai in kai ka buƙaci kana son message ɗin, ma'ana ka tura musu saƙo ne kana so kuma su yi ma reply, to shine kawai za ka gani. Amma dukkanin wani saƙo da suke yi nasu na karan kansu a kowanne layuka irin nasu haka kuma har yake damun ka, to shikenan, insha Allahumma rabbi ba za su sake yo ma ba from this number. Ka gani, ma'ana daga akan wannan number da kake so ka yi blocking, ma'ana ka rufe message ɗin. To idan ka yarda kana so ne ka rufe ɗin, shine suka ga nan daga ƙarshe suka ce "Spam and blocked without notification", ma'ana za ka rufe kenan gabaki ɗaya ba tare da ka sake jin notification ya shigo maka, ma'ana message ɗin ya shigo maka cikin wayarka ba. To idan ka yarda sai ka taɓa yi. Idan ka duba daga ƙarshen ƙasa ɗin nan, gashi nan aka sa cancel. Idan ba so kake ɗin ka rufe ba, sai ka taɓa cancel. Idan kuma har so kake ka rufe ɗin, eh, ba ka son message ɗin domin message ɗin yana takura maka, yana damun ka, ko kuma suna yawan takura maka da message, suna yawan yi maka message, lallai so kake ɗin kaga ka rufe, to gashi nan daga ɓangaren hannun daman ka, gashi nan zaka ga an rubuta yes. To sai ka taɓa yes ɗin nan. To kana taɓa yes ɗin nan ka shiga, shikenan ka yi blocking, ka rufe wannan message ɗin. Duk yayin da kamfanin nan na MTN ko Glo ne ko MTN ne, haka yake a wayarka, haka zaka zo ka yi, ba wani daban bane ba, a'a, kowanne ɗaya ne. To da ka taɓa yes ɗin nan, shikenan ka yi blocking ɗin dukkanin wani message da za su yo maka, ba zai shigo cikin wayarka ba sai in kai ka buƙaci yin haka. Wannan hanya ta farko kenan. Hanya ta biyu kuma da za ka rufe dukkanin wani message ma na kowanne layi yake a kan wayarka shine idan ka dawo daga baya, idan ka duba daga ƙarshen sama, za ka ga idan kana da Google account a kan wayarka, za ka ga alamar hotonka da hoton da ka sa a profile ɗin Gmail ɗinka ko Google account ɗinka. Duk hoton da yake a kan wayar, a kan Gmail ɗinka, za ka gan shi, gashi nan a ƙarshen sama ɓangaren hannun damanka. To sai ka taɓa shi ka shiga kamar haka. Kana taɓa shi ka shigo kamar haka, gashi nan zai nuna maka sunan Gmail ɗinka da sunan Gmail ɗinka da kuma wannan. To idan ka duba daga ƙarshen ƙasa, idan ka duba nan ƙasa, za ka ga gashi nan a zaɓi na biyu sai aka rubuta spam and blocked. To idan kana so ka rufe dukkanin wani message ne da ake yo maka ma gabaki ɗaya daga layin, to kana taɓa wannan spam and blocked ɗin nan kamar haka, zai nuna ma, shi kenan za ka ga ka yi blocking ɗin kowanne namba ne. Gashi nan idan ya kawo ka zuwa nan spam and blocked. To idan ka duba ɓangaren hannun daman ka, shine gashi nan daga ƙarshen sama, shi ma ga za ka ga a ɗigo-ɗigo guda uku, a wata wayar kuma za ka ga layi-layi ne guda uku. Sai ka taɓa su ka shiga haka. Gashi nan suke tambaya shin wanne irin blocking kake so ka yi. Gashi nan blocked number, ita wannan number da kai wannan layin kake so ka yi blocking dukkanin wani message da ke shigo ma. Idan ka yarda shi kake so ka yi blocking, ba ka son wani message ya riƙa shigo ma daga wannan kamfanin da kake so ka yi blocking ɗin message ɗinsu, to shi kenan sai ka taɓa. Shi kenan ka yi blocking ɗin message ɗinsu gabaki ɗaya, ba za ka ƙara ji ko ganin wani message ya shigo maka ba na babu gaira babu dalili da zai takura maka ko har ya dame ka. To ya ɗan uwa mai albarka, wannan shine takaitaccen bidiyon tambayar da ka yi akan yaya za ka yi ka tare ko ka rufe dukkanin wani message da kamfanoni na da kamfanin Glo yake yi ma, ko ma na MTN ne ko ma Airtel ne, duk haka za ka bi ka rufe dukkanin wani message da suke yi ma ba tare da ɓata wani lokaci ba. To don Allah ɗan uwa, idan ya kasance wannan shine karonka na farko na halartar wannan channel tamu mai suna Injiniya Ɗanjuma TV, don Allah kar ku manta ku daure ku danna mana subscribe, sannan ku danna mana Idan Allah idan ya kasance wannan shine karonku na farko na halartar wannan channel tamu mai suna Injiniya Ɗanjuma TV, don Allah kar ku manta ku daure ku taɓa mana like ɗin nan, sannan sai ku taɓa mana subscribe ɗin nan, sannan sai ku taɓa mana alamar ƙararrawar nan ta sanarwa, sannan sai ku zaɓi all ɗin nan. Wannan shi zai ba ku damar sanar da ku da zarar mun ɗora sabon bidiyo. Na gode, Allah saka da alkhairi. Mu haɗu a bidiyo na gaba. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.